Danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum, sunana Yesgam TV. Ku kasance da gidan Yesgam TV a YouTube channel. Lala duk wanda bai mana subscribe ba, ya suburbuɗa mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. Kuma in ba ka yi mana liking ba, ka mana liking bidiyon mu ya burge muka, ka mana share. A yau za mu koya muku wasu abu mai amfani a ɓangaren WhatsApp. Ka san shi WhatsApp mutane sun fi yin shi, shi yasa mu ma muka fi damuwa a kan shi. To wani abu ne mai amfani? Abubuwa ne mai amfani zan koya muku guda biyu. Za ka iya fito da status ɗinka ya dawo saman WhatsApp ɗinka, na ɗaya. Na biyu kuma za ka iya ware chatting ɗinka da group, ka raba su gida biyu. To shi na biyun nan yana da amfani saboda ka raba chatting ɗinka, ga contact ɗin mutanenka na chatting, ga contact ɗin group ɗinka. To ya za ka yi? Na farko za mu hau kan WhatsApp ɗinmu nan, ga WhatsApp ɗinmu nan wanda na yi circle ɗin nan, za mu hau kan shi. Da yake WhatsApp ɗina yana da fingerprint, zan cire fingerprint. Kaga yanzu ga group ɗina, ga WhatsApp ɗina, duka ga chatting ɗina, duka a haɗe suke. To ya zan yi in ware group ɗina da chatting ɗina, da contact chat ɗina da group ɗina? To na farko abin da za ka yi, za ka shiga kan ɗiguggunan nan guda uku inda na yi circle nan za ka shiga. Kana shiga shi zai kawo maka haka. Za ka shiga kan phone mode ɗin nan. In ka shige kan phone mode ɗin nan, to in ka shige shi kan phone mode ɗin nan, sai ka tafi kan, kaga inda aka sa home screen gunna inda na yi circle nan za ka shiga. In ka shiga home screen, sai ka shiga kan shader ɗin nan na ɗaya inda na yi circle ɗin nan, nan za ka shiga. In ka shige shi, kana shiga, to kaga ya kawo ka kan shader ɗin nan. To sai aka ce enable to Instagram like storage. Kana so ka maida WhatsApp ɗinka kamar irin Instagram, irin like, irin status ɗinka ya zama kamar na Instagram. In kana so, sai ka shiga kan on ɗin nan, sai ka buɗe shi. To kaga misali duk wanda ya ɗora status kawai a nan kai za ka gan shi. In sat ka gan shi a nan, maimakon ka gan shi a nan, ba sai ka shiga nan ba, kawai a nan za ka gan shi inda na yi circle ɗin nan. Duk wanda ya ɗora status kawai da ka ɗan jawo haka kawai za ka in ka ganin duk mutumin da ya ɗora status a kai. To she na biyu shine aka ce, na ce zan raba muku group da chatting. To shi na biyu kuma hima gun ne za ku shiga. In ka ƙara shiga gun phone mode ɗin nan, wannan shader ɗin nan, in ka shige shi, to sai ka shige shi. To in ka shige shi na biyu, to za ka zo ka ga na aka ce "Separate chat and group. The status page will be replaced with group and chat. Instagram like storage will be passed." Sai ka ce eh. Kaga gwanna wai kana buƙatar ka raba chatting ɗinka da group ɗinka ya rabu gida biyu. Misali, ka ware inda chatting mutanenka, ka ware inda group ɗinka yake. In kana buƙata sai ka ce yes. Kaga ka buɗe shi. In sat kaga nan contact ɗina ne kawai na mutane na biyu, na ɗaya, sai na biyu nan kuma group ɗina, nan kuma status, nan kuma wanda ya kira ni. Kaga ya raba maka gida huɗu kenan, maimakon ya bar maka chatting da group. Wani chatting ɗin ma in group ɗin ya kana da groups da yawa, zaka ga wani chatting ɗin ya yi ƙasa, sai ka nemo shi. Amma yanzu ka ware chatting ɗinka da group ɗinka a guda biyu. Bari mu dawo ba ku gani yadda WhatsApp ɗina ya koma. To kun gani, kun ga nan duka contact ɗina ne. In sat in dawo na, kaga da na danna nan, bari na nuna muku. Kaga nan groups ɗina, nan chatting ɗina. To kaga da na danna nan ya dawo kan groups. Duk wani group ɗina ina danna nan, kun gani wannan empty group ne kawai ana. In kuma chatting nake so in yi da mutum, kawai da na danna nan chatting ɗina zai dawo gunna. Kawai zan ga duk mutanen da nake chatting da su. In kuma status ne, yanzu yana buɗe data ta daga nan iya nan, za ka ga inda na yi circle ɗin nan, a nan za ka ga duk status ɗin mutanen da suka yi. Ba sai na sha wahala ba. In dan zan dan duba status ɗin ka, na zo kan nan kawai a nan zan duba shi. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen tutorial ɗinmu. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba, ya mana subscribe a YouTube channel ɗinmu.